To masu sauraro, a yanzu haka dai za ku ji mu ɗauke da wata sabuwar rigima tsakanin Bello da kuma Mu'azzam da kuma Mai Martaba, inda babu shakka a yanzu haka dai lokacin da Bello ya dawo gida domin ya sanar da matarsa halin da ake ciki, inda a nan ne kuma ya koma wajen Mai Martaba ya ƙara da cewa shi fa ba a isa a ƙwace mai wannan sarauta ba, sakamakon cewa ba shi da wani laifi, laifinsa guda ɗaya sakamakon cewa ya ƙi rabuwa da matarsa. To a yanzu dai za ku ji umarnin sarki da ya sake ƙara maimaitawa Bello. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku bi mu a hankali daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakkun wannan rahoto na shirin Gidan Sarauta da muke tafe da shi a ranar yau. Mu'azzam dai dama shi can bai son wannan muƙami, inda yake nuna wa mahaifiyarsa cewa yana bala'in tausayin Bello a kan halin da yake ciki, inda yake yi wa mahaifiyarsa magana cewa shi gaskiya zai iya dawo da ɗan uwan nasa Bello da muƙaminsa, sabida shi ya ga irin halin da yake ciki, abin a tausaya masa ne, inda mahaifiyarsa ta katse shi da magana cewa kada ya sake ya ƙara irin wannan tunanin, sakamakon cewa Bello ba masoyinsa ba ne, duk da ma dai 'yan uwa ne, kuma dai ko dai na ce wa da ƙani. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku ji umarnin da sarki ya ƙara bayarwa tsakanin su duka su biyun, da Bello da kuma Mu'azzam, inda babu shakka a yanzu dai Mai Martaba ya yanke hukuncin da ya dace a wannan karan. To masu sauraro, kafin mu shiga kai tsaye zuwa wannan umarni na sarki, muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen rahotanni da zarar mun ɗora. A yanzu haka dai umarnin sarki ya yi matuƙar girgiza kowa, sakamakon cewa sarki bai taɓa irin furta irin waɗannan kalamai ba waɗanda suka ratsa kowa, wanda kuma a yau ne lokacin da na farko kenan da sarki ya zartar da hukunci, kowa ya ji a ransa wannan hukuncin ya yi daidai da abin da aka aiwatar, inda babu shakka kowa da kowa yakan nuna farin cikinsa a fili sakamakon irin hukuncin da aka fitar, sabida wannan hukunci ya yi matuƙar yadda ake so, babu wanda ya yi challenging akan wannan hukunci da umarnin sarki. To masu sauraro, a nan muka dakata daga wannan sharhi namu na Gidan Sarauta. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.